Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu a cikin wannan shiri na mai taken taurarin wannan al'umma, sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ci gaba da wannan shiri mai albarka shine a yau za mu yi duba zuwa ga wata aya ƙwaya ɗaya tak wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo ta cikin Alƙur'ani. Babu wata al'umma ko wani mutum da aka taɓa siffantawa cikin irin wannan ayar kamar yadda Allah ta'ala ya siffanta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai musu kirari 12 a cikin aya ɗaya. Duk duniya kuma babu wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma wannan idan ba waɗannan jajirtattu nagartattun al'umman nan, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: Bismillahir rahmanir rahim, Muhammadun rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات مغفرة وأجرا عظيما. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi abubuwa guda 12 a cikin wannan aya, duka akan waɗannan sahabbai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya fara buɗewa da abin da ba mai iya ƙareta shi don ya zama shine matashiya ta farko akan wannan ƙadiyar. Allah ta'ala ce: Muhammadun Rasulullah, Annabi Muhammadu manzan Allah ne. Wajibi ne kowane musulmi ya yi imani da wannan gaba ta farko cewa Muhammadun Rasulullah, Annabi Muhammadu manzan Allah ne. Waye bai da wannan ba? Dole kowa ya miƙa wuya ya da wannan gaba ta farko cewa Annabi Muhammadu manzan Allah ne. To imaninka da cewa Annabi Muhammadu manzan Allah ne yastalzim duk abin da zai biyo bayan maganan nan ta farko, to ya zama shi ma ka yarda da abin da yake bayansa. To Allah ta'ala ya fara budewa da wannan gaba mai ƙarfi mai girma don ta zama mabuɗi ne mai ƙarfi, shine Annabi Muhammadu manzan Allah ne, mubtada wal khabar. Ba wanda bai imani da wannan ba idan musulmi ne. To sai Allah ta'ala ce: wallazina ma'ahu. Ka duba girmamawa, aka faɗi damiri wakilin suna, wa'annan da suke tare da shi. Su waye tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Su ne sahabbansa. Kai tsaye baka da amsa sai dai ka ce mai sahabbai taurarin wannan al'umma. Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu. Su waye suka zama tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Su ne wannan jajirtattun mutane, sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ta'ala ce wallazina ma'ahu, wa'annan da suke tare da shi. Aka girmama lamarin su, aka ƙi cewa ma sahabbai, sai aka faɗi matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka jingina su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallazina ma'ahu, wa'annan da suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ashudda'u 'alal kuffari, masu tsanantawa ne ga kafirai. Ba mai tsananta ma kafiri sai mumini. Da haka duk wanda yake tuhuma akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to ya samu matsala, saboda su muminai ne dan suna tsananta ma kafirai. Sa'annan kuma ruhama'u bainahum, masu tausayawa ne a tsakaninsu. Ba mai tausaya mumini sai mumini dan uwansa, ba mai tausaya musulmi sai musulmi dan uwansa. Da haka kaga Allah ta'ala ya kawo sifofinsu guda biyu a wannan wajen, cewa ashudda'u 'alal kuffari, masu tsananta ma kafirai ne, ruhama'u bainahum, masu tausayi ne a tsakaninsu. Irin wannan ayoyi guda biyu Allah ta'ala ya faɗi a cikin Alƙur'ani waɗanda suke da alaka da wannan tausayi na sahabbai da kuma tsananta ma kafirai. Allah ta'ala ce: ya ayyuhal ladzina amanu man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatan 'alal mu'minin a'izzatan 'alal kafirin. Yace in kuka, ya ku wanda suke masu imani, in kuka kafirce ma Allah kuka yi ridda, to Allah zai kawo wasu mutane waɗanda suke masu tsanani ne ga kafirai amma kuma masu tausayawa ne a tsakaninsu. Kaga wannan aya ta samu goyon bayan waccan ayar. To nan Allah subhanahu wa ta'ala ce muna masu tsananta ma kafirai ne amma kuma ruhama'u bainahum, masu tausayi ne a tsakaninsu. Kamar yadda muka faɗa, ba mai tsananta ma kafiri sai mumini, ba mai tsananta ma musulmi sai kafiri. To su sahabbai suna tsananta ma kafirai, suna tausaya wa junansu. Cikakkun mumine kenan, cikakkun nagartattu waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya zaɓe su. Ruhama'u bainahum. Sai Allah ta'ala ci gaba da faɗa mana siffofinsu, ya ce tarahum ruk'an, zaka same suna masu ruku'u. Ba mai ruku'u sai mumini.
Mumini shi yake ruku'u. Sujjadan, suna masu kuma sujada. Waye yake kai goshinsa a ƙasa ya kaskanta da kansa ya ce Allahu akbar ya tafi ƙasa? Sai mumini wanda ya imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga ga su rukkan, suna sallah kenan. Bayan sallah kuma ruku'u suke yi da sujada a cikinta. Abin da aka kira kafirai suka ƙi kenan, aka ce ma shaidan yayi, ya ƙi yin sujada ga Annabi Adamu. To su muminai ruk'an sujjadan, suna masu ruku'u, suna masu sujada. Allah ta'ala ya siffanta su da sallah. Wanda baya sallah kuma ba zai shiga aljanna ba. Sai Allah ta'ala ya ci gaba da bayanin siffofin su, ya ce yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana, suna neman falala a wajen Allah da kuma yaddarsa. Ka duba inda Allah ta'ala yake jibinta lamarin sahabbai. Yabtaghuna fadlan min Allah, suna neman falala daga Allah, wa ridwana, da kuma yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah da kansa ne ce tashi yadda suke nema, ba masu suke magana da kansu ba. Allah ne da kansa ya faɗi cewa sahabbai suna neman falalar Allah subhanahu wa ta'ala, sa'annan kuma suna neman yardarsa. To waɗannan siffofi guda biyu da Allah ta'ala ya sake faɗi a wannan wajen bai ma kowa ba sai waɗannan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda Allah shine yake son su sannan suka so Allah, shine ya da su sannan suka yi da Allah. Kaga sai Allah ta'ala ce yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana, suna neman falalar Allah da kuma yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Simahum fi wujuhihim min asar sujud, yace alamar su, simahum, abinda zaka gane sahabbai, min asar sujud, akwai alamar sujada a nan fuskar su, ma'ana zaka suna sallah. Simahum fi wujuhihim min asar sujud. Sai Allah ta'ala ce zalika masaluhum fit tawra. Tun kafin su zo duniya Allah ya bada misalin su, ya bada labarin su a cikin littafin at-taura. In ba sahabbai ba Allah ya mu wannan? Tun kafin su duniya Allah ya bada labarin su. Zalika masaluhum fit taura, sai ce wa masaluhum fil injili, misalin su kuma a cikin at-taura, Bible. Allah sai da ya sake ba mu kiristoci labarin su. Mutanen Annabi Isa su ma an ba su labarin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa za su zo. Wannan zaɓi ne na Allah ga waɗannan nagartattun mutanen. Allah ne ke ƙaunar su, shi yasa ke ta ba su wannan gudunmuwar. Ya ce simahum fi wujuhim min asar sujud zalika masaluhum fit taura wa masaluhum fil injili. Ga labarin su a cikin attaura, sannan kuma misalin su a cikin injila shine kazar'in akhraja shata'ahu fa'adharahu fastaghlaza fastawa ala suqihi yu'jibu zurra'a liyaghiza bihim al-kuffar. Yace misalin su kuma a cikin injila shine kamar misalin mutumin da yake manomi, yayi shuka, yayi noma, ya sa taki, taki yayi kyau, yayi yabanya ta dago. Maƙiyinka in ya zo gonarka ya ji haushi, masoyinka in ya zo gonarka zai ji daɗi saboda ka burge shi. To ina ga kai da in ka shiga gonar taka, abin da zai burge masoyinka, kai in ka shiga gonar sai ka fi jin daɗi sama da shi masoyin naka. Liyaghiza bihimul kuffar. Allah ya yi wannan gonar taka dan ta zama mai kyau, maƙiyanka su ji haushi. To haka Allah ya sahabbai saboda maƙiya Allah su ji baƙin ciki da sahabbai. Duk wanda ke jin haushi na sahabi a cikin zuciyarsa ba musulmi bane. Liyaghiza bihimul kuffar. Wanda kuma yake mai imani, in ya ji labarin waɗannan taurarin sahabban manzo Allah sallallahu sai ya farin ciki, ya ji daɗi a ransa. Da haka kafiri shine mutumin da yake baƙin ciki da sahabbai. Mumini shine da in aka ji labarin sahabbai sai dinga jin daɗi. Da an kama labarin sahabbai ka ga yana annashuwa, yana farin ciki, yana murmushi, yana dariya, saboda ya ji labarin khiyarul umma, labarin mafi alkhairin al'umma, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To labarin su a cikin injila shine kazar'in akhraja shata'ahu fa azarahu fastaghlaza fastawa ala suqihi yu'jibu zurra'a liyaghiza bihim al-kuffar. Kamar shuka ce da ka shuka ta a gonarka, ta yi yabanya, ta bazara santa a ƙasa, ta taso sama, ta yi kyau, ta baje, kowa yana kallanta, mutane na jin daɗi, manoma suna jin daɗi da su gani. To wannan Allah ya samar da sahabbai ne saboda ya bakanta maka kafirai da su. Sai Allah bai ƙyale su haka ba, sai ce wa'adallahu allazina amanu minhum. Allah ya yi alkawali daga cikin ku, ku sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yi alkawali cewa wa amilu salihati, wanda suka yi imani suka yi aiki na gari a cikin ku, maghfiratan, Allah musu tanadin wata gafara, wa ajran azima, da kuma babban rabo. Allah ya gafarta musu. Bayan ya gafarta musu bai shiru ba, sai ce kuma wa ajran azima, Duk wanda aka gafarta masa, kyakkyawan makoma sai ta ce gidan aljanna, shine ajran azim. Su waye Allah ya ba mu wannan? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suka rayu a wannan waje mai albarka, a wannan buƙa din mai albarka suka rayu, suka taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ne waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ke alfahari da su. Su ne waɗanda Allah ta'ala yake sanya su su zama nagartattu a cikin al'umma. Sahabban manzon Allah, yan gata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To in ka duba yardar da Allah subhanahu wa ta'ala ya masu, da ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah ya yarda da su, sannan su ma sun yarda da Allah. To a nan wannan ayar da Allah ta'ala ce maka yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, suna neman falalar Allah ne da yardarsa. To sai Allah ya fara yarda da su. A ka'ida ya kamata a ce su su fara yarda da Allah, sai Allah ya yarda da su. To a'a, Allah ne ya fara yarda da su, sai ce radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, sai ce kuma waradu anhu, sannan su ma suka yarda da Allah. In ban da su babu wanda Allah yake ma wannan. Da ni da kai daga magari sai mun yarda da Allah sannan Allah zai yarda da mu. Amma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su Allah ne fara yarda da su, sannan suka yarda da Allah. Haka wajen soyayya, Allah ne ya so su, sannan suka so Allah. Yuhibbuhum wa yuhibbuna. Kaga ya ayyuhal ladzina amanu man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Allah ne yake son su, sannan suke son Allah subhanahu wa ta'ala. In ba sahabbai ba, waye Allah ya musu wannan kirarin? Yuhibbuhum wa yuhibbuna. Azillatan 'alal mu'minin, a'izzatan 'alal kafirin, yujahiduna fi sabilillahi wala yakhafuna lawmata la'im. Ba sa tsoron zargin mai zargi, saboda suna aiki ne na Allah, suna neman yardar Allah. In ba sahabbai ba, suwa suke da wannan tasirin, suwa suke da wannan tagomashin? Babu. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa wa'annan yabo guda 12 a aya ɗaya saboda su. Aka ce musu Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashudda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min asar sujud dhalika masaluhum fi at-taurah wa masaluhum fi al-injili kazar'in akhraja shada'ahu fa'azarahu fastaghlaza fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghiza bihim al-kuffar wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. To anan akwai shubhar da ya kamata mu warware a ƙarshen wannan ayar. Sai munafukai suke cewa ai ba cewa aka yi dukansu ba, cewa aka yi wa'ada Allahu allazina amanu wa amilu salihati minhum, ai ba dukansu ba. Na'am, da aka ce minhum bayani na jinsi, ai sahabban ne. Da haka wanda bai imani ba ba sahabi bane. In ko ya hada imanin nan, ya yarda da Allah, ya nemi yardar Allah da falalarsa, sannan ya ruku, ya sujada, ya kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wanda ya sai fita da shi a wannan da'ira ta sunan sahabi. Yana matsayin sahabi. Allah ya girmama shi, ya bashi darajarsa, ya bashi aljanna, ya gafarta mai zunubinsa. Sannan kuma aka ce wa ajran azim, da kuma babbar lada, babban sakamako, babban gida, shine gidan aljanna. Da ni da ku masu kallo a koda yaushe, addu'ar mu shine Ubangiji Allah ta'ala ya haɗa mu da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam a gidan aljanna. Kamar da za mu yi bayani a wasu halƙoƙi na gaba yadda za mu yi mu haɗu da waɗannan jajirtattun mutane nagartattu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لا تؤذوني في أصحابي، قال رسول الله وصدق في خير حديث خير كتاب، فضل صحابة أحمد سبقا. هم أصحابي هم أحبابي وهداة الأمة كالأقمار، إن شابهتم أيا منهم سيجنبكم ورد أصحابي. هم أحبابي وهداة الأمة كالأقمار.